Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 56 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda Kuyanga Hibaila da kuma Gimbiya Ramlatul Auliya suka zo ziyara a masaukin su Jarumi Nusubul Ashman, kuma inda take cewa da Jarumi Nusubul Ashman, akwai wata shawarar da nake so zan baka wacce in dai baka kita ba za ka sami lagon mutanen birnin Sin har da yawan su su aminta da kai su karɓa addininka. A cikin wannan birni namu akwai waɗansu mutane guda uku masu girma da ɗaukaka. Idan har ka samu nasarar musuluntar da su, to fa tamkar ka musuluntar da kaso 2 cikin kaso ukun mutanen ƙasar nan ne, saboda su suke sarrafa kaso 2 cikin 3 na al'ummar ƙasar. Ko cewa suka yi a je a shiga wuta, to fa sai an shiga. Mutum na farko daga cikin waɗannan mutane shine attajiri Biliyan Ibn Saurub. Biliyan Ibn Saurub shahararren bafatake ne wanda babu wani attajiri da ya kai shi yawan gidaje da dabbobi da gonakai. Mutanen da ke aiki a ƙarƙashinsa suna da yawan gaske. Mutum na biyu kuwa shine Himaru Ibn Zainur. Shi kuwa Himaru mutum ne masanin harkokin siyasar nashiyar nan gaba ɗaya, kuma babu wanda ya fi shi sanin tarihin masarautu da ƙasashe da birane. Idan ya faɗi magana, tamkar wahayi take a wajen mutane, saboda ana girmama shi matuƙa bisa ilimin da yake da shi da kuma hangen nesansa. Yana da wata baiwa ta musamman wacce duk abin da ya faɗa yana da wata baiwa ta musamman wacce dukkanin abin da ya faɗa zai faru, sai wannan abu ya faru tamkar yankan wuƙa. Mutum na uku kuwa shine Sha'aran ibn Raihan. Sha'aran ibn Raihan kuwa shine sarkin kasuwa na birnin Sin. Masu bincike sun tabbatar da cewa babu wanda ya fi Sha'aran ibn Raihan sanin yawan fatake da attajirai na wannan nashiya, kuma mutum ne mai gaskiya da amana, yasa fatake da attajirai suke matuƙar ƙaunarsa. Idan mutum yana son isar da wani saƙo ga dukkanin ƙasashe da ke wannan nashiya cikin ƙanƙanin lokaci, to da zarar ya damƙa saƙon ga Sha'aran ibn Raihan, in dai ya amince karɓa, to shikenan an gama. Dole ne ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewar waɗannan mutane guda uku sun karɓi addinin Musulunci, domin matuƙar ka sami wannan nasara, to ina tabbatar maka da cewa tamkar ka jaddada addinin Musulunci ne a wannan nashiya gaba ɗaya. To amma fa ba a nan gizo ke saƙar ba, ka sani cewa samun haɗin kan waɗannan shahararrun mutane masu muhimmanci guda uku da na lissafa maka daidai yake da tafiya neman jaki mai ƙaho. Ko da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo daidai na azancenta, sai Jarumi Nusubul Ashman da Zayyan suka yi ajiyar zuciya lokaci guda tare da yin shiru suna masu jinjina al'amara a cikin zukatansu har zuwa tsawon wasu 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai Jarumi Nusubul Ashman ya ɗago kai ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya ya ce, mun gode ya ke Gimbiya bisa wannan gagarumin taimako da kika yi mana. Amma ina so ki sani cewa babu wani abu wanda zai gagari Allah, don haka za mu nemi taimakonsa. Yanzu kawai abu biyu nake da buƙata. Abu na farko shine ina son na san inda waɗannan mutane guda uku suke da zama a cikin wannan birni naku na Sin. Abu na biyu kuma shine ina son na san inda abokin tafiyar mu mace amana yake, wato Muhsin. Barin irin su Muhsin a doron ƙasa ba ƙaramin kuskure ba ne, don haka ya zama wajibi mu tafi farautarsa duk inda yake, mu riske shi mu yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Sa'ad da Gimbiya Ramlatul Auliya ta ji wannan batu, sai ta jinjina kai kuma ta yi murmushi. Ta ce, kada ka damu, zan baka bayanin inda waɗannan mutane uku suke zaune a rubuce. Batun Muhsin kuwa, a yanzu dai abu ne mawuyaci a san inda yake, kuma na san cewa duk inda yake yana ɓoye kansa ne, kuma yana ƙoƙarin fita daga ƙasar nan, tunda ya san cewa yanzu mahaifina ya gane duk makircinsa a kaina. Bugu da ƙari, tunda ya san cewa Barhuza bai sami nasarar yaƙi ba a kan mahaifina, dole ne ya kama gabansa kafin komai ya ƙare masa. Jarumi Nusubul Ashman ya numfasa ya ce, akwai yiwuwar yana nan a wani yanki na ƙasar nan tunda ba shi da komai ba shi da kowa. Kin ga kuwa ba zai so ya tafi hannu babu ba. Babban abin da nake tsoro ma shine kada ya je ya haɗa kai da babban maƙiyin mahaifinki Barhuza. Tabbas na so a ce na samu damar kashe Barhuza, domin rayuwar irinsu a doron ƙasa ba ƙaramar annoba ba ce ga duniya da al'ummar cikinta.
Ko da jarumin Subal Ashman ya zo na azancen, sai Zayyana girgiza kai ya ce, gaskiya ne kam ya jarumin jarumai, amma babu komai, Allah ya fi su kuma shi zai yi maganin su. Jarumin Subal Ashman ya ce, haka ne kam, ya ke gimbiya, abin da nake so da ke yanzu shine ke ma ki ci gaba da jihadi a sirrance a cikin wannan gida naku. Abin da nake nufi shine ki dinga ƙoƙari kina shigar da kuyanginki zuwa cikin addinin Allah a hankali ɗaya bayan ɗaya. Daga nan kuma sai ki koma kan sauran matan da ke cikin gidan naku, amma ta hanyar nuna musu ƙarfin gaskiya akan ƙarya. Duk abin da za ki yi shi a sirrance ba tare da mahaifinki ya fahimci komai ba. Yanzu ina bayanin da kika ce za ki bani akan wajen da su attajiri Biliyan Ibn Saurab suke? Ko da jin wannan tambaya, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta sa hannu a aljihun rigarta ta ɗauko wata fatar dabba wacce ke nannaɗe ta miƙa wa jarumin Subal Ashman. Jarumin Subal Ashman ya karɓa. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, nagode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.